Assalamu alaikum. Mali da Guinea Conakry sun yi signer accord na sojawa na défendre kin territoire kinsu game da 'yan ta'adda. Ga image nan. Guinea Conakry da Mali sun yi signer kin accord na sojawa, insha Allah, game da ta'addancin da aka yi ma Mali barazana da Guinea Conakry. Ga image. Vive l'Afrique, insha Allah. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuke gani sama wannan image, wurare ne inda a da babu hayya. In ka ɗoka kamar tun daga su Gwaram, su Muya da sauransu, har zuwa su Sabin Gida, babu wata hayya wadda motoci suke bi su tayi su kai kaya. Hanyoyin in ruwa suka yi sun lalace, mota ba ta iya bi. Alhamdulillahi, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ji kukan talakawan shi. Kamar yadda kuke gani, wannan jirgin dankaro wanda ake cema Caterpillar yana nan ga yashe wuri inda ake wannan hayya, hayyar da ake ce ma laterite. Za a yi wannan hayya laterite ce wadda za ta bi wannan garuruwa su zan tafiya lahiya, su zaka lafiya. Alhamdulillahi, shi yasa muka ce mana 'yan uwa, zaɓen nagari mai da kuɗi gida. 'Yan uwa na 'yan Nijar, wannan shugaban ƙasa da kuka gani ya zaka ne domin ceton talakawan Nijar. Kamar yadda ya faɗi, yadda yake maimaitawa, shi alƙawalin da ya ɗoka ba wai a nan ba, ya ɗauki wannan alƙawali ne har gaban Allah. Shugaba adali kenan. Abin da nake so gare mu 'yan Nijar shine mu rage wasu abubuwa wanda muke ta yaɗa ya baɗiɗi wanda bai da kyau. Domin ƙasarmu ta Nijar tana son kowa ɗan Nijar. 'Yan uwana 'yan Nijar, wannan shugaban ƙasa da kuka gani zaɓin Allah, shugaban ƙasa ne wanda ya zaka domin ya hiddan matalaka kice daga wuta. Mun gani abubuwa da dama, garuruwa inda ake da matsalar ruwa ana nan gaye musu, ana sama musu ruwan sha kaɗan-kaɗan. Ba mu mance ba da garuruwa kama inda ni yi bidiyo wajen jihar Zinder, su ma suna buƙatar ruwa, amma insha Allahu muna fata Allah zai kawo musu a kula da harkokin ruwansu su ma. Kun ga wannan hanyoyi da ake yi, wannan shine ake ce ma gwamnati wanda ya zaka domin talakawan Nijar. Abubuwa da dama ana yi domin a rage ma ɗan Nijar hice-hicen da yake yi zuwa ƙasashen waje. Kun gani an buɗe ma'aikacin ne da dama, sannan kuma ana nan ga saman ma talakawa aiki yi a cikin ƙasar Nijar. 'Yan uwana 'yan Nijar, abin da ya kamata gare mu shine mu taya wannan shugaban ƙasa zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar wanda ya zaka domin ya ceto ƙasar Nijar, mu taya shi da addu'a, mu taya wannan malumma namu da addu'o'i masu saukar Alƙur'ani da alƙunutu domin ƙasar Nijar ta zauna lafiya. Abin da ba a taɓa gani ba a cikin ƙasar Nijar, majalisa ta ƙasa a ɗauko malumma, mayya-mayyan malumma a sa su cikin majalisar ƙasa, a ɗauko mayya-mayyan sarakuna a sa cikin majalisar ƙasa, kai har da 'yan société civile an kawo su cikin wannan majalisa. Domin menene? Domin a yi refondation. Shine Conseil consultatif de refondation de la République du Niger. Wannan abubuwa ne wanda za a aza Nijar bisa turba ta ƙwarai. Za a ji kukan talaka saboda mi? Saboda shugaban ƙasa shi ɗai ba zai iya wani ayyuka ba sai tare da ku 'yan Nijar. Mu ne ya kamata mu zazzawa muna taya wannan shugaban ƙasa da addu'o'i, muna taya wannan shugabanni na CNSP da addu'o'i. Abinda ba mu so shine 'yan uwa, ku rage abubuwa wanda zai ka cece ku ce. Kuna buɗe live, kuna rarraba kawunan mutane, kuna buɗe live, kuna yaɗa ƙabilanci, wanda wannan muna addu'a duk waɗanda suke wannan abubuwa, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ganar da su gaskiya idan masu ganewa ne. Idan ba sa ganewa kuma, Allah subhanahu wata'ala, Allah kada shi biya san musu wannan shirin da suke yi. Ƙasar Nijar duka ƙasa guda ce, kuma duka 'yan Nijar duk ɗaya muke, ba wanda ya wani sai wanda ya wani tsoron Allah shine yake ga Allah. 'Yan uwana 'yan Nijar, kun fatace wannan bidiyo yana da muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, barka ku yini lafiya, kuka gari harkokin da waina. Majalisar Ɗinkin Duniya yau ta yi kyauta a Nijar a Yamai, inda an ka raba mutane gadaje da magungunuka insha Allah, wannan sun ka tashi wajen miliyan 2 valeur kinsu. Ga image cikin Yamai ne yau le 5 insha Allah.
Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana landi, 7 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 5 ga wata na 5 na Mayu, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin yin wannan bidiyo shine wato don gabatar da jin daɗi da godiya ga al'umma musulmi, masoyana, masoyan ƙasar Nijar, masu kishin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Maza da mata waɗanda suka kira ni ga waya, waɗanda suka yi mini message, waɗanda suka yi mani vocal, waɗanda suka zo gidana takanas ta Kano, suna mana barka da alherin da ya same mu na kasancewa ɗai daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar Nijar, wanda za a ci gaba da aiki wajen gudanar da Nijar sabuwa da izinin Allah. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan aka ƙetara a waje, akwai ainihin 'yan Nijar, 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasar Nijar, masu fafutukar su ga Nijar ta ci gaba, ta yi tsaye da cinanuwanta, wanda suka kafa ƙungiya ta Tous pour la Niger. Tous pour le Niger. To wannan gaba ɗayanku ina muku fata alkhairi. Wasu suna zamne a Libya, wasu a Misira, wasu a France, wasu da sauran ƙasashe na duniya daban-daban, duka 'yan Nijar. Muna godiya, mun gode, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mun ji nasihohi da shawarwari da kuka ba mu. Allah ya kare mu daga talallaɓiyar sheɗan, kuma Allah ya sa wannan matsayi da aka ba mu ya kasance alkhairi a rayuwanmu, ya kasance alkhairi ga talakawan Nijar, ya kasance alkhairi ga ita Nijar. Sa'annan kuma, insha Allahu, muna godiya ga dukkan ɗaukin 'yan Nijar waɗanda ba ka iya kiran ƙasashe. Akwai 'yan Libya suna sahun gaba, sa'annan kuma su ma 'yan Abidjan sun ba da ƙoƙari sosai, sun nuna lalle tabbat yanzu suna kishin ƙasar Nijar, su ma sun zo da barkokinsu masu yawa. To gaba ɗayanmu, gaba ɗaya muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Abin da muke roƙa gare ku na matsayinmu waɗanda aka sanya mu mu kasance 'yan majalisunku, waɗanda za mu riƙa kai ƙorafe-ƙorafen abubuwan da suke gudana a ƙasanmu ta Nijar, shine yanda kuka kira mu kuna mana addu'a ta alkhairi, to ko yanzu ku ci gaba da yi mana addu'a, ku ci gaba da yi ma ƙasanmu ta Nijar addu'a. Domin ita addu'an nan ita ce takobin mumini, kuma addu'an nan, roƙon Allahn da aka dage aka yi tsaye tsayin daka ana yi ba dare ba rana, shi ne yasa Allah ya kai ƙasar Nijar a wannan lokaci. In kuka yi dubi da yanda maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Yanda aka yi wab, aka yi tunanin za a zaka a taushe, a murƙushe, a murkake ƙasar Nijar.
Allah bai reda ba. Wallahi wannan sakamakon addu'o'in da muke yi ne dare da rana. Da haka ko yanzu ba ku zub da makamman faɗa ba, kuma kar ku zub da makamman, ku ci gaba da yi ma ƙasarmu ta Nijar addu'a, ku ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'a. Insha Allahu dukkan hasken da kuka fara gani a ƙasar Nijar, ina da yaƙini ga Allah bai kai kashi 10 daga cikin 100 da za a gani ba nan da shekara 5 insha Allahu. Da haka abin da ake da buƙata shine addu'a. Ku ci gaba da yi mana addu'a da fata alkhairi. Ko da ka ga abin da bai yi kyau ba, to kakka yi ma shugabanka mummunan addu'a, kakka faɗi lalakun magunguna, domin yin lalan magana kamar kana taimakon shaiɗan ne a kansa. Ba zan manta da wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani bawa Allah wanda wannan bawa Allah mashayi giya ne, kuma yana zama majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin daɗin zama tare da Annabi, amma kuma shaiɗan ya jarrabe sa da shan giya. Ya sha giya ba ɗaya ba biyu ba, ana masa haddi, ana bugunsa. Wata rana da ya shawo giya, aka zo da shi majalisa Annabi, aka ɗan bubbuge shi, ana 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 Allah shi waddanka wani. Sai da ya ba da bai sai sahabbai na ce Allah shi waddanka, kai yanzu ba za ka iya barin shan giya ba. Sai Annabi ya ce la la tu'inu alaihi shaytan, la taqulu hakaza, kar ku taimaki shaiɗan a kansa, domin tsine masa albarka da lala addu'ar da za ku yi masa, kuna ƙara taimakon shaiɗan nan a kansa. Da haka ko da ganin kai yi mutum kamar ya lalace, to abin da an naka matsayinka musulmi shine ka yi masa addu'a. Allah ka taimaki wani, Allah ka ceci wani daga sharrin shaiɗan, Allah ka ceci wani daga tallan laɗiyar duniya. Wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu ƴan uwa musulmi. Saboda haka shine nace iya amfani da wannan dama in isar da saƙona na godiya ga dukkan al'umma ƙasar Nijar, yanda kuka nuna mana farin ciki, kuma kuka yi maraba, kuma kuka yi jinjina da ban girma ga hukuncin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yanke na ɗauka ta ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar Nijar. Al'umma sun nuna goyon baya, sun nuna jin daɗinsu, sun nuna dacewa, kuma sun nuna tabbaci haƙiƙan Majalisar Ceton Ƙasa ta yi abin da ya dace. To Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan bidiyo ina roƙonku duk wanda ya gansa ya tura sa zuwa ga wanda bai gani ba, domin ya samu saƙon godiya ta na matsayina ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, wanda kuka yi mana fata alkhairi, kuka yi ma shugabanninmu fata alkhairi. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lafiya da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yiwuwarka da fari da ruwa da rashin ruwan sama da rashin zaman lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ka tsare mu na shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu na shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare shi baya gare shi, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, Allah ka tsare sa ƙasa gare sa. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jaffata da baƙar fata Allah ka karya masa. Da mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da dukkan ɗaukakin mambobi waɗanda suke a cikin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka yi mana jagora, Allah ka ƙara cusa muna taimakon ƙasar Nijar, duk abin da zai zamanto alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar Allah ka cusa mana shi a cikin zuciyoyinmu, duk abin da zai zamanto sharri da bala'i da musiba ga talakawan Nijar da ƙasar Nijar Allah ka zare mana shi daga cikin zuciyoyinmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.